We are approaching Jajimaji, 5 to 6 kilometers to Jajimaji. So the glass of the vehicle is already wind down. So I now ask him, I'm hearing a sound under your vehicle. He said, okay, maybe he's suspecting something under the vehicle. Let him park and check. So he parked at the side shoulder of the road. When he parked at the shoulder of the road, that's where he dropped. As he's dropping, that's how me I drop. And I drop. When he went under of the vehicle to check what he's suspecting, as he's checking it, he saw that it's not what he's suspecting. It's not the fault.
That was a ploy from you, right?
Yes, sir. That was a plot from me to make him drop from the vehicle. Yes. So after he dropped, he checked it. He didn't say anything. So after he checked, when he's checking the under of the vehicle, that's when, because even me too, I drop. That's where I now remove my own rifle and I now remove my magazine and fix. So you know, and I asked him to, what of the back tire? Did you check the back tire or we should just go? He said, let him check the back tire. So as he's trying to cross over to the back tire through the passenger side, that's where I removed my rifle and I pointed at him. He now asked me, what have I done to you? What have I done? I said, you don't do anything. Did you want to kill me? I said, oh, no, I don't want to kill you. He kept quiet. So I now fired warning shot. I fired up, thinking that it will scare him so that he will run away. So at that spot now, the car is still steaming. It's not off. The car is still steaming. The car is not off yet. So when I fired a warning shot, thinking that the man will run away, but the man did not run away. So at that spot now, when he want to go, when the man want to run because of the first shot, when he want to run away and enter a vehicle, I now fired a second shot on his arm.
Kusan babban labarin da ke ci gaba da yawo a cikin kafafen sada zumunta da ma kafafen watsa labarai na wannan lokaci shine labarin kisan da wani sojan Najeriya ya yi wani shahararren malamin addinin Musulunci da ke jihar Yobe, wanda ya nemi ya taimaka masa ya rage masa hanya domin a isa wani gari, wanda bayan ya ɗauke shi ne ya nuna cewa ya ji wata ƙara ya tsaya, wanda bayan tsayawarsa ne ya hito da bindiga ya kashe shi nan take tare da yunƙurin tserewa da motarsa. Sai dai a wata hira da ya da manema labarai a rundunar 'yan sandan jihar Yobe, shi wannan wanda ya wannan kisa ya bayyana cewa kafin ya halbe malamin ya yunƙurin razana shi da halbin iska, amma sai ya nuna cewa hankalinsa bai tashi ba, wanda hakan ne yasa ya sa bindiga halbe shi. Ga dai cikakken rahoton gidan talabijin na Channel sun karwaito mana. Haka zalika a cikin wannan bidiyon za ku ji jawabi daga bakin shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Najeriya, wato Sheikh Bala Lau, wanda ya yi jawabi akan cewa tabbas ƙungiyar Izala da ma al'ummar musulmin Najeriya ba za ta sa'o bindiga da a ruwa wa ana taima malaman addini kisan ɗauki ɗaiɗai. Ga shi dai wannan yanda wannan kisa kafin sa muku bidiyon shi Sheikh Bala Lau.
The Yobe State Police Command has paraded two suspected soldiers in connection to the alleged murder of an Islamic cleric last Saturday along Gashua Kano Road in the state, and three others for homicide. Parading the suspects, Lance Corporal John Gabriel and Adamu Gideon, the police command spokesperson, Dungus Abdulkarim, revealed that the culprits will be charged to court.
One Sheikh Goni Aisami, prominent Islamic scholar based in Gashua, who was traveling along from Kano to Gashua in his Honda Accord car with registration number KBT 31 AE, arrived at the military checkpoint at Nguru. Lance Corporal John Gabriel requested the Islamic cleric to offer him a lift to Jajimaji, which he obliged. While driving, before reaching Jajimaji town, the assailant asked him to park, that there was an unusual sound. However, Nemesis caught up with the culprit when a passerby going to his farm early in the morning sighted a corpse, a vehicle, and some people, then alerted the police from Jajimaji, who promptly mobilized and raced down to the scene.
We are approaching Jajimaji, 5 to 6 kilometers to Jajimaji. So the glass of the vehicle is already wind down. So I now ask him, I'm hearing a sound under your vehicle. He said, okay, maybe he's suspecting something under the vehicle. Let him park and check. So he parked at the side shoulder of the road. When he parked at the shoulder of the road, that's where he dropped. As he's dropping, that's how me I drop. And I drop.
When he went under of the vehicle to check what he's suspecting, as he's checking it, he saw that it's not what he's suspecting. It's not the fault.
That was a ploy from you, right?
Yes, sir. That was a plot from me to make him drop from the vehicle. Yes. So after he dropped, he checked it. He didn't say anything. So after he checked, when he's checking the under of the vehicle, that's when, because even me too, I drop. That's where I now remove my own rifle and I now remove my magazine and fix. So you know, and I asked him to, what of the back tire? Did you check the back tire or we should just go? He said, let him check the back tire. So as he's trying to cross over to the back tire through the passenger side, that's where I removed my rifle and I pointed at him. He now asked me, what have I done to you? What have I done? I said, you don't do anything. Did you want to kill me? I said, oh no, I don't want to kill you. He kept quiet. So I now fired warning shot. I fired up, thinking that it will scare him so that he will run away. At that spot now, the car is still steaming. It's not off. The car is still steaming. The car is not off yet. So when I fired a warning shot, thinking that the man will run away, but the man did not run away. So at that spot now, when he want to go, when the man want to run because of the first shot, when he want to run away and enter a vehicle, I now fired a second shot on his arm.
Ina tare da Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar JIBWIS na Najeriya gaba ɗaya. Akramakallah, me za ka ce kan kisan gilla da aka yi wa Sheikh Goni Aisami a jihar Yobe?
Ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisan gilla da aka yi wa wannan shahararren malami abu ne da ya taɓa zukatan dukkan al'umma musulmi. Dole mu nuna alhininmu da bakin cikinmu akan abin da ya faru. Muna addu'a Allah ya bawa iyalansa haƙuri da sauran al'ummanmu, domin aboki ne na da'awa namu ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wajibi ne duk al'umma su yi Allah wadai da irin abin da aka yi gare shi, ba shi kadai ba, duk wanda aka yi wa ba daidai ba ya kamata a fito a nuna. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi shahadarsa, domin ya mutu yana kare addininsa da dukiyarsa da rayuwarsa. Saboda haka wajibi ne al'umma su fito su yi magana, a ɗau mataki kan waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Gwamnatin tarayya ita ma ya kamata muna sauraro mu ji menene matsaya da ta yi, ya kamata ta fito ta yi magana akan wannan abu da ya faru, domin an taɓa ɗaya daga cikin al'umma da suke 'yan ƙasa wanda ke da 'yanci aka yi mishi ta'addanci. Kuma yau in wannan abu da ya faru ne da wanda ba musulmi ba, a ce wani daga cikin maluman addinin Kirista aka yi wannan ta'addanci, kuma Allah ya sauke ya zama musulmi ne ya yi wannan, da kaji an cika ƙasar nan ko an cika duniya da maganganu da neman tada hankalin ƙasar nan. Amma da yake musulmi ne ya faru, kuma waɗanda suka yi mishi ta'addancin ba musulmai ba ne, kaji an yi shiru. Wannan yana nuna rashin adalci da ake yi wa musulunci da musulmai. Ina kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki, ina kira ga hukumar sojojin Najeriya su ɗauki mataki a yi abin da ya kamata, domin in aka yi hukuncin da ya kamata to an kare faruwan gaba. Amma in aka ƙi yin hukunci, kamar an buɗe ƙofar cewa kowa ma ya yi abin da ya ga dama, ba abin da zai faru. Ba mu fata ƙasa mai tsari irin wannan ta Najeriya a ci gaba da irin wannan. Kuma ba mu manta da irin abin da aka mana na ta'addanci akan maluman mu da su Sheikh Jafar, Sheikh Albani da sauran abin da ya kama da haka, wanda har yau ba a gano wanda suka yi wannan ba. Allah ya sa wannan an gano su wane ne, to a ɗau mataki a yi abin da ya kamata. In an yi abin da ya kamata, in Allah ya yarda, Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara kare faruwan gaba, kuma kowa ma zai ji tsoron cewa in an yi abin da ba daidai ba ana yin hukunci.
Wato akramakallah, wannan da yake ma an gano cewa sojoji ne masu ka, ko in ce soja ne ya aikata wannan abin. Me wannan yake nunawa kan tsaron Najeriya ne?
Wannan yana nuna cewa an sanya wa mutane rashin aminci da kwanciyar hankali ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro da in ka gan shi za ka samu mafaka a lokacin da wata damuwa ko masifa ya same ka, amma kuma shi ne zai maka ta'addanci. Wannan ya nuna kenan har yanzu al'umma za su ci gaba da tsoron jami'an tsaro a duk inda suka gansu. Amma idan jami'an tsaron shugabanninsu suka ɗauki matakin hukunta waɗanda suka yi wannan a fili kowa ya gani, to za a ba da ƙarfin gwiwa cewa jami'an tsaro sun yi adalci, sun yi abin da ya kamata. Ina fata Chief of Army zai ɗauki mataki kuma a yi abin da ya kamata, a yi hukuncin kuma cikin gaggawa, domin an ga abin ya faru ga lokaci yayi. Kar a shashantar da abin har lokaci ya wuce, al'umma su ɗauka cewa kawai dama duk abin da ya faru ba abin da ake yi. Allah ya ba da ikon yi.
Amin. Akramakallah, Allah ya saka da alheri.
Assalamu
Alaikum assalam.
Tattaunawa da shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Bala Lau kan wannan kisan gilla da aka yi wa shi Sheikh Goni Aisami a jihar Yobe. Daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a nan helkwatar JIBWIS, Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Maibiredi TV, Maibiredi TV, ga Maibiredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Maibiredi TV. Gagara gasa online TV, Maibiredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.